Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake cewa idan bawa ya rashin lafiya shine yake warkar da shi. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa likulli da'in dawa, ma'ana kowace cuta tana da magani. Bayan haka, yau za mu tattauna ne akan inda za a ce tunanin maza ya karkata gare shi. Matsalar da za a ce ta zama nau'i na taɓuwar ƙwaƙwalwa a wurin mutane. Wato wannan abin shi ne girman da azzakari ya kamata ya kai. Shin iya wanne girma ne ya kamata idan mutum yana da wannan girman ya cire mentality, ya cire tunanin cewa yana da buƙatan ƙarin girman azzakari? Dalili kuwa da yasa za mu tattauna akan wannan shine, aksarin mutane idan sun kira mu matsalarsu ita ce ya za a yi su ƙara girman azzakarinsu. To mai sauraro, ka yi haƙuri ka bi mu a hankali, a cikin wannan bidiyon za ka samu ilimi mai girma, ilimi wanda zai tsamar da kai daga kokwanto da kuma waswasi da yake faruwa a cikin zuciyarka da tunaninka na cewar azzakarinka ɗan ƙarami ne. Aksarin mutane idan sun kira mu mun bincika muka musu tambayoyi, sai mu samu cewa azzakarinsu ya wadatar da su. Akwai bincike da aka yi da yawa. Bincike da aka yi na mutane su aiko da kansu iya girman azzakarinsu, abin da aka samu ƙaranci ko mu ce matsakaicin abin da aka samu a wannan rahoton na mutane da yawa da aka yi a ƙasashen Turai shine akasarinsu sun ce suna da tsawon azzakarinsu ya kai tsawon wato sentimita 15 zuwa 16. Wato idan mutum har yana kallo, za ka iya samun rula ko da ta yaronka ce wanda ka siya mai yake zuwa makaranta, ko kai wacce ka siya kake makaranta, don wasu mu ba su yi aure ba masu kallon mu ɗin. So saboda haka idan har a wannan gwaji da aka yi sai suka ce su azzakarinsu yana kaiwa tsawon sentimita 16. Amma dai wannan gwajin ya samu nazari na manazarta kuma sun yi inkarin, ba su gamsu da wannan tsawon da suka bayar ba. Sannan akwai nazari wanda shi kuma masu bincike suka gwada, su kuma abin da suka samu shine a tsawon da azzakari na mutane baya wuce sentimita 13. So haka kuma wasu da suka yi gwaji na daban, su kuma abin da suka samu shine tsawon azzakarin mutum matsakaicin tsawonsa shine sentimita 14. Idan mun tattara bayanan za mu samu shine ƙololuwar matsakaicin tsawon azzakari shine sentimita 16. A ƙaranci kuma shine sentimita 13. Tsaka-tsaki kuma shine sentimita 14. Saboda haka mai sauraro, ka tara hankalinka, idan har tsawon naka ya kai wato sentimita 13, so saboda haka ba ka da buƙatar ƙarin girma a likitance, in dai ba wancan nau'i na tunani da yake bujuruwa a ƙwaƙwalen mazaje ba. To wannan shi ma babin shi daban. Akwai shi kuma mai wanda muka samar da shi wanda mutum zai iya amfani da shi, amma ba za yi ga saurin canjin da wuri ba, sai an ɗau tsawon wata 3 ana amfani da shi. Sauyin yana faruwa ne da kaɗan da kaɗan. Za mu iya cewa a darajar milimita yake ƙara tsawo. Saboda haka yanzu misali.
Kana da tsawon azzakari sentimita 13, idan ka yi amfani da shi na tsawon wata 3 man, to zai iya ƙaruwa zuwa sentimita 14, 15 har zuwa 16. Ƙarancin abin da zai iya ƙaruwan maka a cikin wata 3n nan, insha Allahu, shi ne sentimita 2, yawancin shi kuma sentimita 3. Kar a manta a danna subscribing, a liking, a comment. Domin ƙarin bayani za a iya kiran mu, ko kuma ko da ba a kan wannan matsala ba, za a iya neman shawaran mu ko kuma neman maganinta a wurinmu, insha Allah. Mun gode.